Mala Awal, Mala Awal, kun gaisa da Sheikh?
Malam, malam, ka samu ka tara mota.
Okay.
Da Allah ka aje ka zo.
Kuma duk karatun da ya yi ya samu lada, muna fatan ita ma mama tana da ladan wannan addu'a da ta yi. Don haka Allah Ta'ala ya ji kan mama, Allah Ta'ala ya haska mata kabarinta, Allah Ta'ala ya yalwata mata kabarinta, Allah Ta'ala ya gafarta mata zunubanta, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa Allah ya gafarta musu. Malam Musa ɗawainiyar da yake yi da wanda aka sani da wanda ba a sani ba abin da za a faɗa a nan ba ne. Akwai abubuwa da yawa wanda su iyaye ba sai sun buɗe baki sun ce Allah ya maka albarka ba, faranta musu rai kawai ya isa. Shi yasa ni tsakanina da mahaifiyata ba ta taɓa ce min babai akwai abu kaza ba in ce mata babu, ko da ko babu zan ce mata akwai. Kuma albarkacin amsa mata da akwai da ni sai Allah ya kawo shi kafin lokacin ne. Don haka su iyaye faranta musu rai shine gamawa ka da su lafiya. Ka yi abin da duk za ka iya yi ka faranta ma iyayenka rai. To Malam Musa ya samu wannan ya kuma dace. Mu shaida ne, su Malam Umar shaida ne, ga kuma su Malam Usman. Kuma lokaci-lokaci in muka haɗu da Malam Musa muna tattaunawa, yana cewa tsakaninsa da mama sai dai addu'a. Addu'o'in da take masa in zai fita, kullum kuma zai fita sai ya je ya gaishe ta. In bai je ba to za a kira waya. Wata rana zo na same shi, haɗuwar da muka yi da shi ta ƙarshe kafin rasuwanta, na tadda shi yana cin wani fanke ne ko ƙosai. Sai nake ce a ya ce min bismillah, na ce mishi na ci abinci. Sai ya ce to sai ka ci, wannan mama ce ta aiko da shi ta ce mun in ci. Na ce to tunda mama ta aiko da shi ni ma zan ci. Don haka na ɗauki wannan abin na ci, shi ma Malam Musa ya ci a cikin ɗakinsa. Don haka Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Ba wurin nasiha ba ne, amma ni zan roƙi Professor Makari ya faɗi kalma ɗaya biyu, ya yi haƙuri ya faɗi kalma ɗaya biyu kafin ya wuce insha Allah. Kalmar addu'a, addu'a, muna addu'a kalmar Allah. A mata addu'a, to yi mata addu'a kalmar Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم أكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم بدل لها دارا خيرا من دارها ونزلا خيرا من نزلها. اللهم احشرها مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين من شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل جميع الأذكار ذكرنا وجميع صلوات المصلين صلاتنا على النبي سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله الأبحر الكاملين عدد ما في علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya taimake ka. Gaskiya sai dai nan gada flyover. Ai nan ne kat gaskiya.